Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A arewa muna cikin mawuyacin hali. Akwai matsaloli na rashin aikin yi, akwai matsaloli na talauci, akwai matsaloli na shiru da kama baki da gwamnoninmu suke yi, su yi shiru don zalunci, su nuna kamar babu wani abu da ke faruwa da yankinsu. Malaman addini, sarakunanmu na gargajiya da wasu manyan 'yan siyasa, mutane su yi shiru, ba abin da a gaba gare su sai ya za a yi a yi zaɓen shekara ta 2027, wa zai zama shugaban ƙasa, wa zai zama gwamna, wa zai zama sanata, wa zai zama rep, wa zai zama ɗan majalisar dokoki na jihohi. Shi idan aka ci gaba da kashe mutane, shin wa za a zo a mulka? Ya zama wajibi yanzu, ban taɓa ganin inda gwamnonin arewacin Najeriya sun haɗu su gaba ɗayansu suka je suka isko shugaban ƙasa suka kama wannan korafi. Ban taɓa ganin ƙungiyar gwamnonin arewa ba na arewa ba, ko kuma gwamnonin arewa maso yamma wanda duk kwaraɗaka shugabanta ya zo ya haɗa gwamnonin ga guda bakwai sun zo sun isko shugaban ƙasa sun ce ga matsalarsu, ko su je wurin Malam Nuhu Ribadu, ko su je wurin ministoci ɗin nan guda biyu, ko su je wurin shugaban 'yan sanda ɗungurungun, ban taɓa ganin su ba, ko su je wurin shugaban hafsan hafsoshi na Najeriya su ce ga matsalolinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A arewa muna cikin mawuyacin hali domin wannan taɓarɓarewar tsaro da ya ƙi ci ya ƙi canyewa shekara da shekaru. Idan ka dubi a arewa maso gabas, inda aka fara wannan matsaloli na tsaro na Boko Haram shekara ta 2009, yanzu shekara 17. Ita kuma Zamfara aka fara wannan matsala ta 'yan ta'adda da 'yan bindiga, wanda har ya zo ya shahi duka arewa maso yamma har da duka ma duk arewacin Najeriya. Abin baƙin ciki, abin takaici, za ka ga yanzu a irin halin da matsalar tsaro kullum taɓarɓarewa ta kai. Ta ƙi ci ta ƙi canyewa, duka da ɗimbin kuɗaɗe da gwamnatin tarayya take wariya da gwamnonin jihohi da ƙananan hukumomi kan yaƙi da 'yan ta'adda ta'addanci a kasafin kuɗi a kowace shekara, abin kwalliya ta ƙi biyan kuɗin sabulu. So wannan abu alhaƙiƙanin gaskiya, duk wani mutumin kirki, duk wani mai kishi, idan aka aje magana ta siyasa, wannan abu dole yana mashi ƙaiƙayi, yana mashi baƙin ciki, kuma abin takaici ne irin yadda abubuwa suka taɓarɓare. Idan ka dubi, in ka aza ga ma'auni, a jihar Zamfara, wani ƙauye gari da ake ce ma ƙauyen garin Nahuce, an je an kashe mutane da rayukansu, an ƙona su, an yi garkuwa da ƙananan yara da mata da dattijai. A ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, an je an kashe mutane a garin Gama Giwa. Saboda baƙin ciki, wayannan talakawa sun ka husata, suka ɗauko gawawwakin wasu da aka kashe, suka gice hanyar Gusau zuwa Sokoto, suna bore, suna zanga-zanga cewa sai mahukunta sun zo sun kawo jami'an tsaro sun kare wannan yankuna nasu. Idan ka dubi abin da ke faruwa a yankin hanyar Keta da Ɗin Jibga, abin baƙin ciki, abin takaici, wannan mota da ake ce ma Armoured Personnel Carrier Vehicle, ita ne ake ce ma kunkuru da Hausa. Ita ce za a tara mutane matahiya wanda za su je Keta, Ɗan Jibga, a Kuncin Kalgo, duk wannan yankin su bawa ganga, a je a yi mutane rakiya saboda gudun kada 'yan bindiga su yi garkuwa da su ko su kai masu hari. Aka zo aka ɗasa bom, nakiya ta tashi ta ƙona wannan mota. Aƙalla wannan mota in sayanta za ka yi, za ta kusan dala miliyan 1.200. Aka zo kuma hanyar Bukuyum, aka zo aka na ɗasa wannan nakiya. Hanyar Ɗan Sadau ana ɗasa wannan nakiya. Abun baƙin ciki, abun takaici.
Hanyar da kowa ke bi, hanyar Gusau zuwa Funtua, idan za ka je Kano nan za ka bi, idan za ka je Kaduna nan za ka je, idan za ka je kudancin Najeriya nan za a bi. Aka zo aka naɗa mata, aka dasa mata nakiya. Hanya Gusau zuwa Funtua, Allah ya tsare, babban mota ce tana ɗauke da siminti, nakiyar nan ta tashi da ita ta wace motar nan. Cikin iyawa Allah, direban da ke jaye da motar nan bai mutu ba, ya ɗan samu rauni kaɗan. Idan ka dubi abin da ke faruwa a jihar Kebbi, ba da jimawa ba, satin da ya gabata an je ƙauyen Katanga a ƙaramin hukumar mulki ta Maiyama. Suka zo suka kashe mutane, suka tara dukiyoyin mutane, suka fitar musu da zakka, kuma zakka an kaitar da zakka, ka ba da kuɗin zakkat. Suka zo suka kashe mutane, sun sake dawowa ana sallar tarawih cikin wannan wata mai alfarma, watan da ya kowane wata daraja ga Allah Subhanahu wa Ta'ala lokacin ibada. A je a kashe mutane cikin masallaci, a masa rauni. Wayannan 'yan ta'addan Lakurawa, kaga abun baƙin ciki ne, abun takaici. Idan ka zo jihar Niger, an kashe mutane cikin wannan lokaci ba adadi. Idan ka je jihar Bauchi, wannan ta'addanci a ƙaramin hukumar mulki Alƙaleri, an kashe mutane ba adadi. Idan ka zo a jihar Adamawa, a Madagali, an zo an kashe mutane, an ƙone su, an yi ta'addanci. Idan ka zo, wa iyazu billahi, jihar Kwara, jihar Niger, Kwara, akwai ba da daɗewa, bai wuce sati 2, aka kashe mutum 175. Aka zo yanzu kuma aka sake zuwa aka kashe mutane ba adadi. Jihar Taraba, kai duka gaba ɗaya arewacin Najeriya, jini kashe ɗan adam ba wani abu bane. Jini ko ina zuba ya kai a arewacin Najeriya. Saboda haka ka dubi
Dokta, abinda wani zai ce, watakila duk ka lissafto inda matsalolin nan suke a wurare daban-daban ko kuma a jihohi daban-daban. Watakila idan dai har maganin ake nema, kafin a bi hanyar neman maganin sai an gano cewa ina matsalar take. Shin ina ne matsalar take ne har ake samun waɗannan matsalolin nan da can?
To, inda matsaloli suke, ita dai kanta gwamnati, tsakani da Allah, faɗa da 'yan ta'addanci ba da gaske ake yi ba. Mai a dalili na kuwa shine a wannan gwamnan jihar Zamfara ya sai tankokin yaƙi guda 25, wanda ba ya da hurumin ya sai tankokin yaƙi ya ba jami'an tsaro sai ta hannun gwamnatin tarayya. Sannan ita gwamnatin tarayya ita adda sojoji, ita adda 'yan sanda, ita adda civil defense, ita adda duk wani jami'in tsaro wanda ya tuka wannan motar yaƙin. Babban minista na tsaro, Janar Christopher Musa mai murabus, ya zo ya ƙaddamar da wannan motocin yaƙi. Akwai matsaloli na rashin aikin yi, akwai matsaloli na talauci, akwai matsaloli na shiru da kama baki da gwamnoninmu suke yi, su yi shiru don zalunci, su nuna kamar babu wani abu da ke faruwa da yankinsu. Malaman addini, sarakunanmu na gargajiya da wasu manyan 'yan siyasa, mutane su yi shiru, ba abin da a gaba gare su sai ya za a yi a yi zaɓen shekara ta 2027, wa zai zama shugaban ƙasa, wa zai zama gwamna, wa zai zama sanata, wa zai zama rep, wa zai zama ɗan majalisar dokoki na jihohi. Shi idan aka ci gaba da kashe mutane, shin wa za a zo a mulka? So wannan shine babban matsalolin da ke ci mana tuwo a ƙwarya. Ya kamata musamman gwamnan jihar Zamfara, irin yadda yanzu ake kashe mutane da yadda ake nasa nakiya, ya kamata ya zo ya sami shugaban ƙasa ya gaya mashi halin da jihar Zamfara take ciki. Ana nema ya ba da isassun jami'an tsaro. Shi a Commander in Chief Armed Forces of the Federal Republic of Nigeria. Komi gwamna ke yi a jihar Zamfara ya kamata ya aje shi. Gaba ɗaya gwamnatocinmu na arewacin Najeriya su aje maganar siyasa, su aje komi, su zo su haɗa kai da sarakunanmu na gargajiya, manya-manyan sarakunanmu da sanatocinmu da duk wasu masu faɗa a ji da malaman addini, a zo a isko shugaban ƙasa a gaya mashi Arewa ba lahiya. Arewa ana cikin tashin hankali. Arewa ba noma, ba kiwo, an kashe mutane, an talauta mutane. Ya ceci al'ummar Najeriya kuma da arewacin Najeriya baki ɗaya, domin shi kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba dama a matsayin shi na kwamandan askarawan Najeriya.
To amma Dr. Shinkafi, abinda dama zan ce maka shine, tunda duka lissafto inda matsalolin nan suke, yanzu ina ne, menene mafita, me ya kamata a ce an yi domin ganin cewa an warware waɗannan matsalolin, musamman na kai hare-hare a waccan jiha da waccan jiha da kuma sauran sassan Najeriya?
A babban mafita shine shi shugaban ƙasa ya sani shi Allah ya ba dama, ya ba iko a matsayin shi na shugaban rundunar askarawan Najeriya da sauran jami'an tsaro. Sannan 'yan siyasa da gindin shugaban ƙasa da su ji tsoron Allah, a aje ƙabilanci ko bambance-bambancen addini ko bambance-bambancen siyasa ko bambance-bambancen ɓangare-ɓangare, a gaya ma shugaban ƙasa gaskiya, ya tashi tsaye ya ceci arewacin Najeriya, Najeriya baki ɗaya. Domin wani bi saboda baƙin ciki da munafici da kissa ta 'yan siyasa, wani ko ga jikin shi, tunda ba a kashe 'yan uwan shi, ba a kashe 'ya'yan shi, ba a kashe matan shi, ba a yi ma 'ya'yan shi fyaɗe, dukkan su suna Abuja, wasu suna Ingila, wasu suna America, wasu suna Dubai, wasu suna Tokyo, wasu suna Cairo. Ba abin da ya dame su. Duk wanda za a kashewa a kashe a arewacin Najeriya ko Najeriya baki ɗaya. To ya zama wajibi a zo a haɗa kai domin a hitar da al'umma mu cikin wannan ƙangi. Kamar yadda na lissafo jihar Katsina, duka da jihohi arewa maso yamma, hatta da Kano da ba a wannan ta'addanci, yanzu an soma ji a Shanono. Sannan hatta da Jigawa sun ɗan fara sursunan Jigawa ita kanta an fara kai hare-hare, ana cewa fashi da makami. Daga nan za ka ji an fara wannan harkar na banditry. Inda baka tunanin ka ji ma wannan matsala gaba ɗaya asir arewa maso gabas shine jihar Gombe, abba ka ba ka jin yawan wannan ƙorafe-ƙorafe. Amma gaba ɗaya arewa maso gabas, arewa maso tsakiya, arewa maso yamma, gaba ɗaya muna cikin tashin hankali, muna cikin juyayi. Kullum jana'iza ake, kullum rufe mutane ake, kullum ƙone garuruwa ake, kullum aza haraji, mata ake ma fyaɗe. Komi ya lalace a arewacin Najeriya. Saboda haka hanyoyin da za a bi shine shugabanni su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su san cewa Allah subhanahu ta'ala ran tashin alkiyama zai masu hisabi, kuma kowa zai zo ya faɗi ayyukan da ya yi a matsayin shi na shugaba. Saboda haka ya zama wajibi, ya zama dole, ba wai a je Arewa House ba ana taro ba, a yi taro a wace da sarakunanmu da gwamnoninmu. Ya zama wajibi yanzu. Ban taɓa ganin inda gwamnonin arewacin Najeriya sun haɗu su gaba ɗayansu suka je suka isko shugaban ƙasa suka kama wannan ƙorafi. Ban taɓa ganin ƙungiyar gwamnonin arewa ba na arewa ba, ko kuma gwamnonin arewa maso yamma wanda duk kwaraɗaka shugabanta ya zo ya haɗa gwamnonin ga guda bakwai sun zo sun isko shugaban ƙasa sun ce ga matsalarsu, ko su je wurin Malam Nuhu Ribadu, ko su je wurin ministoci ɗin nan guda biyu, ko su je wurin shugaban 'yan sanda ɗungurungun, ban taɓa ganin su ba, ko su je wurin shugaban hafsan hafsoshi na Najeriya su ce ga matsalolinsu. Aka ci gaba da addu'o'i, da izinin Allah, Allah zai kawo mana ƙarshen wannan matsaloli. A inganta ilimi, a inganta yaƙi da talauci da fatara, a inganta ayyukan yi, a samu hanyoyin da za a taimaki matasa da iyayenmu mata. Idan aka yi haka, sannan bodojinmu da asake a yi ƙoƙari ya za a samu jami'an tsaron za su sa ido ga baƙin haure, ga yadda ake safarar miyagun ƙwayoyi da kuma miyagun makamai, da yadda baƙi ke shigowa a iyakar jihar Zamfara, iyakar jihar Kebbi, iyakar jihar Sokoto, iyakar jihar Katsina, iyakar jihar Jigawa da sauran da Kebbi. Wannan jihohi su ne suka iyaka da jamhuriyar Nijar, sai kuma Yobe, sai Maiduguri ta iyaka da jamhuriyar Chadi, jamhuriyar Kamaru da kuma jamhuriyar Nijar, da Taraba, da Adamawa, da Benue ta ruwa. A samu duk hanyoyin da za a yi a sa ido kan yadda ake shigowa da miyagun ƙwayoyi da miyagun makamai a wannan bodoji namu da asake. Don ba ƙaramin illa ba ne, ba ƙaramin kuma matsala ba ne yau a ce an rungume hannu ga an shiga kakar zaɓe. Wasu na son su in wani da wannan dama a ce shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya kasa. Wasu na son su in wani da wannan dama a ce gwamnan jihar Zamfara ko gwamnan jihar Katsina ko gwamnan jihar Kebbi ko gwamnan jihar Niger ko gwamnan jihar Kwara, duka dai gwamnonin, gwamnan Kaduna su Uba Sani, duk a ce sun kasa. Domin lokacin da zaɓe ya karato, za ka isko wannan shegantakar, wannan iskancin, wannan rashin mutunci sai ga zo yana karuwa. To saboda haka ya zama wajibi, an shiga kakar zaɓe, an shiga shekarar zaɓe, bayan sallan nan za ga an ware maganar zaɓen share fage. Ni abin da ka bani haushi, abin da ka bani takaici, kamar manyan mu na jihar Zamfara, ba inda za ka ga wani ya ce ya zo ya nemi gwamna a zo a haɗa kai, ya za a yi a gano wannan matsalar, gano a wannan kai ƙarshen wannan matsalar tsaro. Sai dai ya za a yi a kada gwamna zaɓe, ya za a yi gwamna shi ma ya kada 'yan jam'iyyar APC ko jam'iyyar ADC, ya za a yi ma wannan sharri, ya za a yi ma wannan wulakanci, ya za a ci zarafin wani, ya za a zo a ɓata mutane. A yi unhwani da wannan dama, musamman wannan kafar sada zumuntan nan, ana lalata tarbiyoyin matasan mu arewacin Najeriya. Ba abin da ya dami mutanenmu na arewa illa kawai siyasa ta dame su, ba rayuka da dukiyoyin jama'a ba.
Amma Dr. Shinkafi, abinda wani zai ce, watakila kila su gwamnonin da ka lissafta a cikin kalamanka ko jawabinka na baya-baya, kana magana cewa kamar ko kana zargin cewa kamar ba su yin abin da ya dace. Amma kuma cikin bayaninka ka buga ma misali da motoci masu sulke da ainihin ita gwamnatin jihar Zamfara ta siyo. Akwai jihohi daban-daban irin su Katsina, irin su Kano da sauransu haka da suke hitowa musamman a kafafen yaɗa labarai suna bayyana irin ƙoƙarin da suke yi domin ganin cewa sun inganta tsaron nasu. Ba gamsu da wannan ƙoƙarin da suke cewa suna yi ba ne, ko dai abin yake?
Ai ba wai ban gamsu da ƙoƙarin da suka yi. Kowa ko maƙiyan Allah ya san shi gwamna duk kwaraɗa yana iya kai ne kan yaƙi da 'yan ta'addanci. Illa inda ya tuntuɓe, inda ya zo aka ci ƙarfin shi, ya ce zai sulhu da 'yan ta'adda. Gwamnan jihar Zamfara da gwamnan jihar Katsina ya yi kwaikwayo, ya ƙirƙiri wannan hukumar ta askarawa inda ka yaƙi da 'yan ta'addanci. Gwamnan jihar Sokoto shi ma ya koyi wannan, gwamnan jihar Katsina shi ma ya koya da gwamnan jihar Katsina. Gwamnoni suna iya kayansu, amma bai isa ba. Na ɗaya, samar da ayyukan yi ga matasa, su yaƙi da yunwa da fatara, sannan su haɗa kai a ji an isko shugaban ƙasa. Babu wani lungi-lungi ko wani munafice-munafice, ƙaryar munafici ta ƙare. Ranar wanka ba a ɓoyon cibi. Yanzu lokaci ya yi wanda duk abin da wani yake ji ya aje shi, a zo a ceci arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Domin idan arewacin Najeriya ta samu matsala, Najeriya gaba ɗaya ta samu matsala. Malamanmu su ci gaba da wa'azi, su ci gaba da jawo hankalin a wayannan gwamnoni da shugabanni. Sarakuna su ma su ji tsoron Allah, su riƙa faɗa ma wannan shugabanni gaskiya, su ma su zo su haɗa kai. Ƙungiyar sarakunan Najeriya da malaman Najeriya da ƙungiyar gwamnoni da 'yan kasuwa da 'yan siyasa, haɗa kai a je a sami shugaban ƙasa a gaya mashi a arewacin Najeriya tana jini na bulbula, kullun cikin jana'iza ake, kullun cikin kashe mutane ake, kullun cikin mata fyaɗe ake. Abin baƙin ciki, abin takaici, ko ba ka da imani ga irin yadda 'yan ta'addan da ke dukan mutane suka ci zarafin mata. Duk wani wanda adda haƙƙi ya yi magana, mu mun ɗauke nauyi. Allah ya ba mu ikon muna magana da ire-iren ku, mu yi magana. Ba abin da muka yi ba mu yi magana ba, ba abin da muka yi shi ɗaya muke iya yi. Yanzu idan gwamna yana iya sayan motocin yaƙi 25, gwamnatin tarayya ba za ta iya ba mashi ba, za a iya taimaka mashi ba a kawo jami'an tsaro a yi yaƙi da 'yan ta'addancin. To me amfanin sayan su? Gwamna ya ɓata kuɗaɗen talakawa kenan, bai da wani amfani, kuma ba ƙarfafa mashi ƙarfin gwiwa ba. Dan yana jama'iyyar adawa, Ba shi an dalilin da zai sa gwamnatin tarayya ba za ta kula ta ceci rayuwar mutane ba. Domin shugaban ƙasa Najeriya an zaɓe shi a jam'iyyar APC, to amma ba an zaɓe shi a matsayin shi na shi shugaban ƙasar APC ba, shugaban ƙasar Najeriya ne. Sannan in ma siyasa ake yi, su al'ummar jihar Zamfara, to lokaci ya yi da mai girma shugaban ƙasa zai mai da masu da biki. Domin ya zo yaƙin neman zaɓe, ya yi alƙawali za a inganta tsaro a jihar Zamfara. Sannan a jihar Zamfara da jihar Jigawa a arewa maso yamma, mu ɗaya muka bashi ƙuri'u masu rinjaye wanda ya ci zaɓe. Sannan ita kanta arewa maso yamma, ita in ba dan sanadiyar arewa maso yamma ba, da Bola Ahmad Tinubu bai ma zama ɗan takarar shugaban ƙasar a ƙarƙashin jam'iyyar APC, balantana har ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa, ya zama shugaban ƙasa ba. Domin arewa maso yamma, Malam Nasiru El Rufa'i, His Excellency Abdullahi Umar Ganduje, His Excellency Aminu Bello Masari, His Excellency Muhammad Bello Matawalle, His Excellency Aliyu Magatakarda Wamakko da wannan Bagudu, Atiku Abubakar Bagudu, su suka yi tsaye arewa maso yamma tabba shugaban ƙasa ƙuri'u masu rinjaye, ya samu zama shugaban ƙasa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Sannan da aka zo zaɓe na gama gari na zaɓen shugaban ƙasa, mu mun ka ba da ƙuri'a mai rinjaye, ƙuri'a miliyan 2.800. To ya za a yi irin wannan halacci da muka yi ma shugaban ƙasa, yau mu ne kullum muke rufe yan uwanmu, mu ne ake matan fyaɗe, mu ne ake garkuwa da mu, mu ne ake hana zuwa gona, mu ne ake cin zarafin mutane, an mai da su bayi a jihohinsu. Kaga wannan abun takaici ne, abun baƙin ciki.
Wato Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, ba da jima wannan ba shi shugaban ƙasa kamar ana magana cewa kamar ya umarci ko kuma yana neman shawara daga ainihin ita majalisar dokoki ta ƙasa cewa su 'yan majalisar su gaggauta a yin duk abin da ya dace domin a ƙirƙiri ainihin 'yan sandan jihohi ko kuma a kafa su ainihin 'yan sandan jihohi. Baka ganin cewa watakila ko wannan ma wani mataki ne da zai iya ainihin magance ainihin ita matsalar tsaro ɗin, tunda watakila Abuja ta ɗan so ta nisa?
Eh, wannan shawara ce mai kyau, amma kuma sai an yi taka tsantsan. Domin duk hanyoyin da za a bi, shugaban ƙasa na iyakar ƙoƙarin shi na ya za a yi a magance wannan matsalar tsaro da ta'addanci a Najeriya. Kaga an bullo da malaman daji wayanda za a je shine forest guard, wanda za su riƙa gadin da abun nan dajijjukanmu. Wannan magana yana kira ga 'yan majalisar dattawa na ƙasa da kuma majalisar dokoki na ƙasa a gyara kundin tsarin mulki na Najeriya na shekara ta 1999 domin a saka a ƙirƙiro cewa wayannan a yi 'yan sanda na jihohi. Wannan shawara ce mai kyau, to amma sai ka dibi da vigilante group ɗinka da su forest guard da kuma mahorauta da waɗannan security guards da askarawan ga duka dai ƙananan jihohi suke da ƙananan hukumomi. Za ka isko su kansu gwamnonin jihohin ma, wannan kawai wa vigilante group ɗin da ba su wuce 3,000 ba, 5,000 ba, sun kasa yi masu abin da ya dace. Sun kasa samun masu kayan aiki, sun kasa biyan su albashi, sun kasa taimaka masu da irin logistic abin ga abubuwan da za a sayi mai hakan ga ai operation da sauransu. To idan ka 'yan sanda na jihohi, wasunsu ba za su iya biya masu albashi ba, wasunsu ba za su iya sai masu kayan aiki ba, wasunsu ba su za su iya kula da wasu hakokansu ba. Wannan sai an zanna an yi nazari sosai ya za a yi a ci gaba da a ƙirƙiro wayannan 'yan sandan jihohi, sannan ya za a yi kuma a ci gaba da kulawa da su da yadda za a samu masu kayan aiki da matsuguni a kowace faɗin jihohi na Najeriya baki ɗaya. Sannan sai an jawo masu kansu gwamnoni kunnuwa kada su in wanda su cin zarafin 'yan siyasa wanda ba jam'iyyar su guda ba, ko cin mutunci ko ɗarme mutane. Domin ita Najeriya za a yi kaga an ƙirƙiro doka mai kyau, amma waɗanda aka Allah ɗora ma alhakin.
Aiwatar da wannan doka, za ka isko zalunci ya shigo ciki, ha'inci ya shigo ciki, cin hanci da rashawa ya shigo ciki. To dukkan waɗannan abubuwan sai an sa ga ma'auni, an auna an gani me ayyukan su, sannan me ya fi fa'ida. In fa'idar su ta yi yawa fiye da rashin fa'idar su, sai a yi aiwatar. Domin ya zama wajibi, kuma gwamnatin Najeriya tana da isassun jami'an tsaro da za ta yaƙi da 'yan ta'addanci. Shin su 'yan ta'addan nan sun yi jami'an tsaron Najeriya yawa? Ansa ɗin a'a. To me yasa ba za a yaƙe su ba? Me yasa ba za a fito gaba da gaba ba a yaƙe su ba? Kiraye-kiraye da kaji wasu malaman addini suke yi, maganganu ne waɗanda bai dace ba na cewa ai sulhu da 'yan ta'adda. Kiraye-kirayen da wasu gwamnatoci ke yi na ai sulhu da 'yan ta'adda bai dace ba, domin ba su da amana. Duk amana da za a kulla da su ba su da ita. Sannan ita kanta gwamnatin ma ba ta da amana, ko alƙawuran an kai kan wasu abubuwa ba za su cika ba. Sannan ka zo ka yi sulhu da ɗan ta'adda, shi wanda an ka cuta kwa waye sulhu da shi? Saboda haka mu muna goyon bayan a ƙirƙiro wannan jami'an 'yan sanda na jihohi, amma a zanna a yi tankaɗe da rairaya, a auna a gani. Idan yi ƙirƙiro su ya yi fa'ida, to a yi shi. Amma ita kanta gwamnatin tarayya, kayan a yi magana ƙirƙiro 'yan sandan jihohi, mutum nawa an ka kashe, gari nawa an ka ta za a tayarwa, abu ne wanda sai an yi doka ta ƙasa. To in ba a hankali ba, za a yi shekara ɗaya ma ba a ƙirƙiro su ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.